A hannunsa ba. Wannan ce mana Allah ɗaya da kai gida lafiya. Ya ce malam mu ɗalibai ne, muna roƙon Allah ya ba mu ilimi mai amfani irin naka. To mun gode, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu ilimi mai amfani gaba ɗaya. Ya ce malam na muku fata alheri tare da addu'ar Allah ya maka sakamako da gidan aljanna. Amin ya Allah. Ya ce tambaya ta ita ce a nan. Akwai bawan Allah wanda ya kasance Kirista ne, ya zo wajenmu ya sayi kaya da zummar zai dawo ya ɗauka, amma shiru har yau bai fa dawo ba sama da shekara ɗaya. Malam, yaya ya kamata a yi da wannan kaya? To, ya zo ya sayi kaya, na farko dai kaya ba naka ba ne. Sai ka tambaya ka ce meye hukuncin kayan da ba naka ba, ya za ka yi da shi? Ka dai yi wani amfani da kuɗin yadda wasu za su amfana ba kai ba, sai kuma ka jira. Wannan ijtihadi ne, ƙoƙari ne malamai suke faɗan haka dan kaka ci haram. Ka jira duk ranar da kuma i bayyana, to sai kuma ai sulhu, sadaka ta dawo hannunka. Allahu alam. Wannan ya ce malam, na kasance idan na kwanta ina ambaton Allah da istighfari har bacci ya ɗauke ni. Malam, hakan da nake yi ya halatta? Ƙwarai kuwa, ai ku ne na ƙwarai, ko ake so ai. Duk wanda ya kwanta a gadonsa kawai ta zabga istighfari har bacci ya zo ya ɗauke shi, ba laifi kai ba, daidai ne. Watakila daga nan ma wataran za ka tafi. Waɗannan duk addu'o'i suke buƙata. Na'am. To ga wani ya kawo sadaka alƙur'ani guda nawa? Guda uku, sababbi gadagar a leda. Wai ina mutanen masallacin nan? Wai ni ƙur'anan nan sababbin nan da ake ta kawo, wai ina suke? Ku ɗebe waɗannan ku saka sababbin nan mana malam. Ba ɗan lami. A kwashe su gaba ɗaya waɗannan. Na san kuna da damuwar ana sacewa, amma gwanda ku sa su a karanta a sace ɗin wanda suka abin nan. Wannan ɗin kuma ku tattara mana su, za mu nemi taimako a ba da kuɗi a je a daɗa gyaro su. Don Allah a kwashe su. Ana ta kawo sabon Ƙur'ani ba abin nan. Ku rubuce, ka san me za ka yi? Ku sa yara duk su rubuce shi. Sabuwar Gandu Sheikh Ja'far Mosque, Sabuwar Gandu ko ta ina. Ka gani? Don Allah ku tattara mana tsofaffin, ku gaya min adadi guda nawa ne, sai a san yadda za a yi, sai a kai su a gyaro su, sai mu zuba a wannan. Ai ya kamata a rinka ganin su a abin nan ko a kanta. Allah ya ba mu dace. Wannan yawa, ga wani ya kawo ₦1,000. Saboda wannan takardun akwai kuɗi a kansu, shi yasa ba zan ƙyale su ba. Yawa, sai an yi bayani. Ya ce malam, mu ɗalibanka ne ma'abota karatuttukanka. Malam, muna barar addu'arka da ‘yan uwa bisa ƙaruwa da Allah ya bamu na ‘ya mace. Ina jin wani da shi da ‘yar matarsa da suke zuwa karatu. Sunanta Fatima. Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya ƙara maka lafiya. Da Allah ya taimake mu gaba ɗaya. So Allah ya raya Fatima alal islam was sunna. Ga ₦1,000 su sun kawo, Allah ya saka da alkhairi. Wani dan uwa kuma ₦10 ya bayar, a 20 kai. Yace Allah ya kare mana kai, amin. Dan Allah ayi mun addu'a akan wata jarrabawa da aka yi mun. Allah ya baka nasara. Ya Allah ka sa ya ci jarrabawa na albarkacin 20 ɗin nan da ya ba masallaci. Wannan ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Ga alƙur'ani nan guda uku shine wanda ya bayar kenan. Allah ya yi wa mahaifina rasuwa. Allahu akbar. Baban shi ne ya rasu, sai kawo sadaka alƙur'ani tawassuli da shi, sadaka jariya. Allah ya karɓi babansa a matsayin wato dan aljanna. Muna neman addu'arka da ta 'yan uwa musulmi akan medical screening da muka yi a police recruitment. Allah ya ba ku nasara, Allah ya sa ku zama 'yan sandan musulunci. Ya Allah, ya Allah, ka sa waɗannan yara su samu nasara. Sun aiko kuɗinsu ₦200, ina jin su biyu ne, kowa ɗari ɗari. Ba su ci jarabawa ba kenan, ba a gama cin jarabawa ba. In sun samu ɗan sanda ai kaga sai su turo mana 200,000. Allah ya muku albarka, Allah ya sa su dace. Wallahi malam, muna cike da farin ciki da jin daɗi muka ga 'yan uwa suna shiga soja da ɗan sanda.
Wallahi ku je ku shiga wannan aikin, ku je ku shiga, ku nema, ku nema, Allah zai ba ku dacewa. Ku nema don ku samar wa al'umma ku ‘yanci, ku shiga don ku kare mutuncin jama'arku da iyayenku da kakanninku da garurrukanku. Kar ku zauna. To, kar wani ya ce ani ba da hanya, ba wanda zai taimake ni. Ka je ka yi. Nawa aka ɗauke su ba san kowa ba. Ka je ka cika kai ka bi da ƙiyamun laili. Wallahi Allah zai kira ka. Ba akwai Allah ba? Akwai. Akwai masu wannan sako ne muka samu daga TikTok, tunda ana ɗaukan karatun a TikTok ɗin ana yaɗawa. Abin da ya sa muka shiga TikTok ɗin nan saboda mun lura wasu mutane marasa kirki sun shiga sun yi dominating abun, sun karɓe abun, ana ta yin barna, abubuwa marasa kyau a ciki. To sai muka ga bari mu shigar da alheri ciki. Muna ƙoƙarin mu musuluntar da ita kenan da yardar Ubangiji. To kuma cikin taimakon Allah masu mu'amala da ita ɗin suna ta bibiyan abubuwa. Wallahi wasu ma har kuɗi suke turowa su ce a saka data a layin da ake haska musu karatun. Kaga a ko'ina kana da mutanen kirki masu shauraron ilimi. Akwai waɗanda suke ta turo gifts, kyaututtuka a cikin TikTok ɗin. Akwai nau'i na gifts da ake bayarwa a TikTok ɗin. To suna turowa, muna sanar da ku saƙonku ya iso, kuma suna cewa don Allah ya yi musu addu'a. So muna fatan Allah ya biya muku buƙatunku, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma duk abin da kuka bayar Allah ya bayar muku cikin sakayyarsa. Sannan akwai masu buƙatar nasiha da addu'o'i. To nasiha dai ku yi ta bin mu, za mu yi ta yi kullum sai mun yi nasiha a ciki. Addu'o'i kuma duk da muka zo rufe karatu za mu yi addu'a mun sa ku a ciki insha Allah. Allah ya ba mu nasara, ya ba mu dacewa. Da masu kallon mu a Facebook su ma da yawa suna ta comment, ɗarurruka ba za mu iya yarga ba. In mun yi karatu muka tashi wani lokacin ga mutum 40,000 da wani abu sun gani, sun fi ku yawa, nesa ba kusa ba, ko ina da ko ina. Su ma suna aiko addu'o'i na ƙauna da roƙon Allah da fatan alkhairi. Da dukkan waɗanda suke tare da mu bayan yi karatu, WhatsApp, Telegram, YouTube da duk sauransu dai duka suna aiko gaisuwa da fatan alkhairi, kuma yana isa mana. Sai dai ba za mu iya ba wa kowa da kowa amsarsa shi kaɗai ba, amma dukan ku muna muku fatan alkhairi. Wannan ce bayan dan Allah ni na kasance mai larura ne irin ta idanu. Wani ya turo takarda yana da matsalar idanu, Allah ya warkar da kai. Ya ce Allah ya jarabe shi idanuwansa, wato idanuwa idansa guda ɗaya ne tun yana ƙarami, da guda ɗaya yake gani da shi yake komai. To gashi yanzu ma an ce masa glaucoma ce ta kama shi, hatta kai ga an yi masa aiki, a yanzu yana karɓar magani a asibiti. Kuma idan magani ya ƙare yakan shiga wani yanayi marar daɗi, idan sai ya koma kamar baya gani. Shi yasa yake neman taimakon jari da zai dogara da kanshi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mai da ka gida lafiya. Na farko muna maka addu'a Allah madaukakin sarki ya baka lafiya. Ya tattaro 'yan kuɗinsa ₦100 daidai ya ba masallaci sadaka. Ya rabbi ka bashi lafiya, ya Allah ka warkar da shi. Da ku da kuke zaune a nan kuke ji, da wanda suke kallon mu a nesa, ga ɗan uwanku ya shiga larurar ido baya gani, ido ɗaya ne da shi. Ɗayan ma kun ji ya ce ya kamu da glaucoma, zai iya makancewa kenan. Yana sayan magani, yana zuwa asibiti, bai da hali. Yana buƙatar a sama masa wani ɗan sana'a da zai riƙe mutuncin kansa ya rinka samun na magani. Na sanar da ku, na gaya muku, daga nan zuwa wani sati muna jiran wa zai nemi wato yadda zai taimaka wannan bawan Allah ya zo ya mana magana, sai mu neme shi, mu bincike shi, mu tabbatar da ingancin abin da ya faɗa, kuma mu danka masa wannan taimako. Ɗan ƙaramin jari zai iya isarsa, ba wani jari yake nema mai girma ba. Idan mu duka muka haɗu muka taimaki ɗan uwanmu muka fidda shi daga cikin kunci, wallahi Allah zai taimaka mana. So muna sanar da 'yan uwa Ya rubuto tun da ya ba ku ₦100 a masa addu'a, to kuma waɗanda suke da hali suke jin mu, don Allah a taimaka masa. Allah ya ba ku ikon taimakawa. So muna nan muna jira shi kansa ya zo ya gana da Malam Ikirma, ya ba da sunan shi da lambar wayarsa, saboda wala Allah a samu wasu bayan Allah da za su taimaka masa. Amma fa za mu bincike ka, mu ba ma ba da taimako ba a bincike ba, sai mun caje ka tas. Yau mun gane daga ina kake da halinka da ɗabi'arka. Ai ƙwarai kuwa. Malam, dan Allah muna neman addu'a akan mai gidanmu zai sai da gidanmu. To ga wani ya turo fa takarda, babansu zai sai da gidansu. Ya ce ga uquba ta yunwa da muke fama da ita. To ko dan saboda yunwan ne zai sai da gidan. Saboda haka dan Allah malam a taimaka mana da abinci. To da me? Da fatan Allah ya sa mu dace. Allah ya mai da malam gida lafiya. So Ubangiji ya sa mahaifinku ya bashi abin da zai yi, kar ya sayar muku da gidan kwana. Eh, da kar ya sayar da zai fi haƙuri da halin da yake ciki. Kai kuma ka zo ka samu malam Ikirma shi ka ba da sunanka, kai ma sai mun je unguwarku mun tabbatar da gaskiyar zancen ka da ka faɗa. Insha Allah za a taimaka maka in Allah ya sa da. Wannan fata alkhairi, ya ce Allah mayar da malam gida lafiya, amin. Ina neman addu'a malam da ka taya mu addu'a da ƴan uwan abokanan karatu, Allah ya gafarta wa iyayena. Baban shi iyayensa sun mutu gaba ɗaya, ya turo ₦1,000. Allah ya mai sakayya da aljanna, Allah ya ji kan mahaifin shi. Ya ce Allah ya taimaki malam, Allah ya ba da lada, Allah ya ji kanka da duk iyayenka da zuri'arka, amin summa amin. Ya yi muku addu'a kuma gaba ɗaya, Allah ya ce Allah ya kyautata muku da gidan aljanna firdausi. Bayan haka malam ina roƙonka da ƴan uwan na wannan majalisi mai albarka, abokan arziki. Ya ce abokan aikinsa sun saka shi a gaba, suna nema su ga bayansa. Ya ce don Allah ku yi min addu'a Allah ya kare ni, kuma kowa ma da kowa Allah ya kare shi daga sharrin mai sharri da mahasadin sharrin mai hasada. Ya ce ba da bayan haka wallahi, ya ce wallahi yana fama ba shi da jari, a yi masa addu'a Allah ya ba da jari. Yau dai mun ta fama da marasa jari a tambayoyin nan. Allah Ubangiji ya azurta mutane, duk wanda ya rubuta takarda da wanda bai rubuta ba Allah Ubangiji ya ba shi yadda zai. Shi ma ya turo ₦50 ɗinsa, amma mai walda ne a jikinta. Ƙwarai da gaske Allah ya biya shi, Allah saka mai da alkhairi. Takarda ta ƙarshe, wannan ya ce bayan sallama ina yi wa malam fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya kare mana malam, amin. Ya ce da Allah ina so a ja hankalin mutane ta bakin malam mai albarka. Malam Allah ya kawo mu wani zamani na wayar hannu, sai kaga wasu ana kiransu a waya a halin suna cikin sallah. Na sai kaga mutum ya sa hannu a aljihu yana ƙoƙarin kashewa. Wasu sai kaga ringtone ɗinsu za ka ji waƙoƙin Yahudawa ne suke sawa ko na Kiristoci ma. A wannan hali za ka ga mutum yana ƙoƙarin kashewa, wani zai barta baya kashewa har sai ta yanke ana cikin yin sallah ba zai kashe ba. Malam tambaya ta a nan shine waye yake kuskure a cikin mutanen nan, wanda ya sa hannu a aljihu ya kashe wayarsa lokacin da take ringin, ko wanda ya barta bai kashe ta ba tare da yana daman kashe wayar? Wanda ya barta bai kashe ba shine mai babban laifi. Ya kashe, ai motsi, ƙaramin motsi baya lalata sallah. Kuskure dai yayi da ya bar wayarsa bai kashe ba har ta zo tana ringtone. Saboda in bai kashe ba ya cutar da kansa, ya cutar da duk makota. Saboda duk wayar da ka barta tana ta ringi, tana ta ringi har a idan da sallah mutane za su yi Allah ya isa, za ga juyawa suke suna kallon ka, amma tana fara kit ka kashe ta, to shikenan sai ka je ka ji da ainihin laifin da ka bar waya ta yi ringin, dan shi ma din sai Allah ya tambaye ka in dai da ganganci kai.
Yace kuma akwai masu saka karatun Alƙur'ani a ringtone ɗin nasu, zaka ji wata aya tana hani ne ko kuma umarni, sai ka ga mutum ya yi wuf ya kashe. Malamai sun hana sa Alƙur'ani ringtone. Baya cikin mutunta Alƙur'ani ka sa shi a matsayin ringtone, saboda za a jawo ayar ba a gama ba ka kashe ko kuma ka ɗauki wayar. Wataƙila ya jawo bai gama cikar ma'ana ba ka kashe. Kuma yanzu da ƙur'ani za a rinka kiranka? Yanzu za ka sa sunan babanka ana Kabiru, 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 Kabiru. Ka yi haƙuri, na zaɓi wani suna ne da na san watakila da yawa babu shi a nan insha Allah. Ba za ka sa ba. To ya za ka zo ka sa ƙur'ani? Tuntunin malamai sun ba da fatawa bai halatta ba mutum ya rinka sa ringtone ɗinsa na Alƙur'ani. Ba laifi wata waƙa wacce take babu kiɗa a cikinta, ko wani wa'azi ko wani nashid ko na mai ɗaukan hankali haka wanda ya ji shi ma zai ƙara imani, wannan ba laifi. Amma yanzu na kunna muku waya ta aka kira ni, duk kowa sai ya saurara saboda wa'azi ne a ciki. To kaga ba laifi, amma rerawa ake yi kuma yawwa. So ba laifi ba ne wannan, don haka ku daina yi, kuskure. Akwai wasu mutane za ka ga sun zo wajen karatun tafsiri ko wani karatu, amma za ka ga mutum ya ɗauko wato wannan wayar tashi ya fara browsing ko kuma chatting, ya manta ma ya zo wajen karatu ne. To Allah ya bashi ladan zuwa karatun, ya yi ƙoƙari ya zo karatun, sai dai ya yi asarar abin da ake a wajen karatun. Wayar ta gama da shi. Dama yana daga cikin musibar da ta mutane yanzu har a banɗaki ma fa chatting ake yi. Mutum yana kashi yana chatting. Haka ne wallahi. Wallahi malam wani fitsari yake amma haka zai riƙe ta saboda jaraba, yana fitsari yana duddubawa. Masifa. To a makabarta ma fa ana binne mutane fa ana chatting, ana binne mutane. Kaga wannan ya zama bala'i, ya zama musiba. So ba mamaki ana huɗubar juma'a ma ana yi. Duka waɗannan kurakurai ne, kuma duka wannan wallahi gafala ne, kuskure ne babban mutum ya zo karatu ana karanta Qur'ani ko ana darasi na ilimi, abin da za a faɗa abin da zai amfane ka duniya lahira, ka zo ka ɗauko waya kana ta buɗewa kana dannawa. Wannan wayar fa za ta haramta maka alkhairai masu tarin yawa.